Get yourself together, sit and appreciate your man. It's not really easy to be a man. In kin san wahalar da ɗa namiji ke fita a waje, wasun ku da suke aiki suna gani. In kin san wahalar da ɗa namiji ke gani a waje, wallahi ba zai baki abu ki raina ba. Ku dinga haƙuri. Wani wallahi in ya fita waje, daga fitar shi gida ya gamu da wani. Ba a san ran shi ba ne zai dawo ya huce miki haushi. Amma ɗan adam duk inda ka ƙirƙira haushi a zuciyar shi, sai ya affecting ɗan adam na gaba da zai tare da shi. To in rana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai a sati, wata rana bai gamu da wani abu a waje ba, zai gamu da shi wata rana. Ga rashin kuɗi, ga nauyi, ga biyan haya, ga kuɗin makarantar yara. Duk lissafi ana yi yanzu a rayuwa. Ki daina ganin wai kina sana'a, kina aiki, kina bai kai kamar nashi ba. Da larurarki tana kan shi. Ku dinga zaunawa kuna lissafi ba daɗi, biyan haya, abinci, kula da ke yi miki sutura, wasu ƙananan abubuwa. To wani zubin dole da ɓacin rai zai dinga zuwan ma mutum. Ga samun kuɗin ba da sauƙi ake samu ba. Rayuwar tayi wahala. Wallahi duk wanda bai samun kuɗi kuma bani bani ke haɗa ka tsakanin shi da shi. Dole dan shi ya dinga ɓaci a kanka. Sai kun ƙara haƙuri. Ke ma ki zauna ki gane cewa yes, shi sa nake gaya muku, ke ma aƙalla kina mace, ba wai buɗe ƙafa ba ne kawai. Come up, think about something da za ki kawo, the business idea da na family ne, is for the family, just to be supporting the family. Ku yanzu neman kuɗi ta hanya ɗaya baya yiwuwa. Banda naki, banda nashi, come up with something. This is for the family. Duk kuɗin da aka samu is for the family. Like imagine ke ce za ki zo da irin tunanin nan. Amma matan mu kawai abin da kuka sani ku sai maganin mata da kayan ma kuɗin da kika tatsa a jikin shi ki sai maganin mata. Kin yi an baki labarin kawai akan gado ne za ki riƙe namiji. No, ba haka ba ne. Come up with something. Imagine kin kawo ma namiji ba ga idea. Wane ba za mu riƙe gidanmu da abu kaza ba. Mu sa hannun jari a abu kaza mana, ko kuma mu fara business kaza, mu haɗa kuɗi jointly mu buɗe shago saboda kuɗin biyan kuɗin makarantar yara, ko kuma purposely for hire. Ko kuma da shi za a ɗan dinga rage na cefane. Ba ƙaramin tunani ba ne. Kuma namiji zai ga a wance tana da irin tunanin nan. At least yana ƙara ma rayuwar shi value. It's all about sex. It's all about sex. Sex zai zo ya gundure shi. Ba sai hankalinka na kwance ba, kana cikin natsuwa sha'awar ma take zuwa. In wani ka shiga wani bala'i ba sai ka manta ma kai ɗan adam ba ne. To da Allah mu dinga tunani. It's not really easy to be a man. Mu dinga tunani, yes. Ba ko da yaushe ba ne kike buƙatan ke ce kike buƙatan a shagwaɓa ki. Wani zubin duk ya gama wahalan nan shine ya kamar yake buƙatan in ya zo gida ki shagwaɓantar da shi. Kai wane rayuwa ce, Allah ya mana albarka. You are really trying. The hustling ɗin nan is not easy. Allah ya sa mu abin da kake nema mana albarka. Allah Ubangiji ya shirya mana yaranmu. Ba daɗi ba, na sani da wahala, amma kana yi duk don mu rayu. Duk kana yi don mu samu zaman lafiya, kana yi duk don ka ga ba mu shiga wulaƙanta a rayuwa ba. Ubangiji Allah ya sa mu albarka, mun gode. Imagine ki zaunar da namijinki kina gaya mai haka. Da girman shi, ke ce ta ƙasa da shi, ke ya girma, ke za ki zaunar da shi kina gaya mai haka. Don Allah ya ba zai girmama ki a rayuwa ba? Amma duk ba ku irin tunanin ke kike buƙatan ya je ya nemo, ya zo ya dafa ya baki, kuma ke ce zai shagwaɓantar da ke, ke zai pampering ɗinki. Haba, haba. Nauyin ba kaɗan ba ne. Ga nauyinki, ga bala'i, ga gurin aiki. Wani kuma duk da haka yana da ƴan uwa da shi yake kula da su. Duk da haka yana da iyaye da nauyin shi suna kansu. So kuma sai ki ga sai ya riga kaman baki tausaya mashi. Baki tsayawa ki duba halin da yake ciki a rayuwa. Ki zaunar da mijinki, ki mai godiya, mai godiya, ki nuna mai kina jin daɗin abin da yake muku.